Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta shigo sauran gidansu kenan, sai shi kuma ƙadangare jan gwada ya shige mata can ciki a doguwar rigarta. Gaskiya akwai ‘'yar matsala.
Kai, ai wallahi ban san ma ni yaya ne na cire rigar nan ba gaskiya. Ni dai kawai dai na ga na cire rigar na yar.
Tabɗijan. To wai ko me yasa mata suka fi maza tsoron ƙadangaren?
To gashi dai ba cizo yake ba kuma ba komai ba, amma dai sai ga ya fasa zuga da yawa yana yin haka, mata da yawa suna jin tsoron shi kam, gaskiya ne wannan.
To wai shin ko akwai na aljanu ne?
Tsoro yana iya kawo su, sai su zo a gucce su kamar za su taɓa mutum.
To a gurin wata dai, wai ƙadangaren ma idan da zani a bata ta goya, amma fa banda maƙe da ɓera.
Wallahi zan iya goya shi, zan iya goya ƙadangare, Allah.
A ɓangare guda kuma an tafka muhawara a kan waishin tsakanin maza da mata suwaye suka fi son banza ne.
Gaskiya mata sun fi son banza.
An kuma yi makamanciyarta a kan suwaye suka fi yawan kayan sakawa.
Yani da iya tunanina mata sun fi maza.
Wallahi maza sun fi yawan kaya.
Ku dai kawai, ku ɗan dakace mu kaɗan ba da yawa ba. Mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki, kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku. Ku zo ku taya mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Kwamitin zaman lafiya na jihar Kano ya ce ya fito da tsarin sanya hannun yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin dukkanin 'yan takarar gwamnan Kano domin ganin an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Shugaban sakatariyar ofishin na Kano, Comrade Ibrahim Waiya ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala da safiyar wannan rana ta Litinin. Kotun da ke sauraron shari'ar nan da ake tuhumar ɗan China da kashe Ummita ta ɗage ci gaba da zama zuwa gobe Talata. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da yi wa wasu dokoki kiranye domin yi musu kwaskwarima. Shugaban na majalisar, Injiniya Hamis Ibrahim Cidari ne ya bayyana hakan yayin zaman da majalisar ta gudanar a ranar Litinin ɗin nan. Dokokin dai sun haɗa da dokar biyan kuɗaɗen fansho da gratuity da dokar 'yancin gashin kai ga majalisar dokokin ta jihar Kano da kuma dokar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta shekarar 1962. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abba Ibrahim Lafazi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wata zankaɗaɗɗiyar budurwa kalar ‘'yan birni a garin Gano ta ci shinkafar ɓera, saboda wai an raba ta da wanda take so, iyayensa sun ce ba za su aura mata shi ba, bai da sana'a.
Saƙon farko ya fito daga Rabi'atu Aliyu Butalawa, ƙaramar hukumar Kura, wanda take cewa Allah sarki soyayya mai saka mutum ya kai ga halaka. Allah ya tashi kafaɗu, amin. To, ke kuma budurwa haka taki ƙaddarar take? Idan so cuta ne, haƙuri ma magani ne. Saƙo daga Rahama Muhammad Na'ibawa. Nusaiba Abdullahi ta ce gaskiya ki sake tunani, haba baiwar Allah, akan saurayi ki yi addu'ar mafi alkhairi. Saƙo daga Rabi Ɗan Dago. Shi ko Shafi'u mai kanti bayan makaranta cewa ya aure fa nufi ne na Ubangiji, kila shi ne mamijin naki kika kai ga haka. Fatima Alasan ta ce, ya kamata iyayensu su zauna su sulhunta kansu. Isa Dakta Dutse jihar Jigawa ya ce gaskiya iyaye ku ringa barin ‘'ya'yanku suna auren wanda suke so.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun ƙadangare ne, musamman ma jangwalgwada tarwatsa taron mata a duk inda suke, ko da dai a wasu lokutan ma akan samu wasu daga cikin mazan suna tsoron ƙadangaren, kawai dai an fi sanin tsoron nasa ne ga mata. Domin dai komai yawan taron matan ƙadangare ɗaya ma sai ya baza su.
A wasu lokutan ma idan ya gano taron matan a guje ke dirka kowa kamar zai shige jikinsu, su kuma nan da nan sai ka ga gayyar ta watse. Kowace tana ta kanta babu zancen wata yanga ko kuma wani iya yi da jan aji. Kayan ƙyale-ƙyalen ma zubar da su ake yi a taka a guje, ko da da ɗan ciko ma a ciki sai ka ga ya faɗo tik, asiri ya tonu. Wai, Allah ya sa babu ’yan maza a gun, ka gada daga ranar an daina yi wa samari ƙaryar ciko ana yin yauƙi da jan aji, wai ita komai ya ji ta kuma kai ta kawo kamar wani gaske, ashe duk holoƙo ne, cikin ma ba komai. Amma ƙadangare dangwalgwa da bai kyauta ba, kaji ya yi fallasa, ko da dai ita wata Allah ya so ta. Sai da ta shigo soran gidansu mata dawo kenan, ai kuwa sai ƙadangaren ya taho a su kwane kan tafarga ya shige can ciki a doguwar rigarta. Gaskiya akwai ‘yar matsala. Kuma da Allahn ya so ta sai gashi babu ‘yan maza a gun sai wata ‘yar uwarta ƙwaya ɗaya tak, ai kuwa ta ce ta sha kallo, domin an yi artabu kamar za a mutu.
Wallahi na zaci aljanu ta tayar. Yadda na ga hankalinta ya tashi ta gigice tana ta cire kaya, tana watsawa, tana tsalle a tsakar gida, na ce me ya faru? Ana zuwa ana buɗe riga ana dubawa aka ga ƙadangare, amma ni farko na tsorata da fita ma zan yi in kirawo maza a yi maza maza a riƙe ta.
To azantawar bebin dai mai ƙadangare a zulumbuwar doguwar rigar tata da jakadiya Aisha Shehu Kabara ta ce, ai, ita ba ma ta san sanda ya shige can ƙuryar ba, kawai sai kusur-kusur ɗinsa ta rinƙa ji yana tafiya kuma yana ƙara matsawa gaba, ai kuwa da ta sa'a ta damƙe shi tun yana inda yake. Ta yi masa damƙar mutuwa domin idan ba a gatari ba to a ƙota ko ita ko shi.
Riƙe shi da ne na cire rigar na yar har ma ya mutu.
To abun mamakin doguwar riga ya aka cire ta da hannu ɗaya.
Kai, ani wallahi ban san ma ni yaya ne na cire rigar nan ba gaskiya. Ni dai kawai dai na ga na cire rigar na yar. Gaskiya an yi gwagwarmaya sosai dan na fita na dawo kawai sai na ji abu yana mun motsi a jikina. Kuma Allah ya taimake ni na shigo gida kenan. Da Allah ya taimake ni ban san sanda na cire rigar nan ba tun daga soro.
To, ko me yasa mata suka fi maza tsoron ƙadangaren?
To gashi dai ba cizo yake ba kuma ba komai ba, amma dai sai ga ya fasa zuga da yawa yana yin haka ma duk wata mace, mata da yawa suna jin tsoron shi kam gaskiya ne wannan. Amma dai shi tsoro kam namiji baya tsoron kadangare fiye da yadda mace take jin tsoron shi, ni dai kawai iya abin da na sani.
Eh, ina tsoron shi gaskiya, musamman in ya zo kusa da ni haka na gan shi. Kuma tsoron da nake ji idan na ga mata suna tsoron shi, ni ma sai tsoron ya shige ni. Ina tsoron kamar kafarsa suna da taushi ɗinta, ina tsoron ta kuma da kanshi irin musamman ja.
To an ce da ku da mata wai wani tsoron ƙadangare?
A su sun fi mu gaskiya.
Mata?
Sosai ma.
Ai gaskiya ni dai ina jin tsoron ƙadangare. Maza ai su da su ba a san maza da tsoro ba. Ni dan na ga namiji ma yana da tsoro, na mai da shi kamar mace.
Wallahi ina tsoron kadangare sosai ma. Wani bin ana cewa shi ba mutum ba ne tunda dai baka san me ba, amma dai abin tsoro ne kadangare. Kawunansa da dai jikinsa ba daɗin bi idan ya hau jikinka.
Domin dai tambayi Dakta Yakubu mai gida Katako, don jin koshin da gaske ne ƙadangarin akwai na aljanu?
Ba ya halitta da aljani ba zai iya zama ba idan yana so ya zama. Tunda su Allah ya ba su ikon yin tasarrufi. Aljani mafi kusa da mutane haka kadangare ne da kusa da mutane. Haka idan har yana so ya shiga jikin mutum yana so ya shiga, to wani lokacin kadangare yake zama. Na sha samun aljani suke cewa sun zama kadangare sun tsorata wannan mata ta kai aure take buƙata kawai ka tsorata. Kana tsorata da jikinka ya rawa ka tsorata gaban ka ya faɗi shikenan sun ƙofa za ta buɗe. Tsoro yana iya kawo su. Su da haka sai su zo a gucce su kamar za su taɓa mutum.
Akwai wani mataki da ya kamata mutum ya ɗauka wanda in dai aljanin ne a jikinsa ko kuma a kadangaren ba kadangare ba ne aljani ne, ya zama ya samu kariya daga sharrinsa?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In dai shine zai zaga ba zai samu na masala akan sa ba. Ta'awuzi za a yi kawai. A yi ta'awuzi kuma a kauda jiki. Kana zauna saboda ai su suna da raguwar zuciyar da idan abin ya faru ka manta ai ba mai iya mata kawai ba. Ƙarangaru nawa ne suka zo suka kama kafar mutum ko suka ji kama mutum ko suka ji ko suka cikin wannan sa. Ba an samu wannan ba da yawa.
To, agun wata dai da a iya cewa mace ce mai kamar maza, domin samun irinta a matan ba duka ba, ita ta ce ƙadangaren ma jangwalgwadon idan da zani a bata za ta goya, amma fa ban da mage da ɓera. Dan a lokacin da suke zantawa ma da jakadiya Nafisa Ahmad, da wata ƙawarta Sajida ta ce mata ga mage nan sai da hirar ta nemi ta watsi.
To magen nan.
A ba ruwanki da mage. Ba ta tsoron kadangare kuma kina tsoron mage.
Wallahi Da ɓera.
Ji tsoron
Na tsani ɓera. Wallahi da.
To kina jin tsoron kadangare?
Kin ga Sajida za ta magen nan.
A ba ruwanki da mage. Sajida tashi ki fita.
Lafiya lafiya nake abuna.
Dan Allah ki tashi ki fita. Sai dai kawai je ki bayanin kadangaren ki. Kina jin tsoron sa ko ba kiya ji?
Ba na jin tsoron kadangare. Gaskiya in na ce ma ina jin tsoron kadangare na ƙarya, kwata-kwata ba na jin tsoron sa.
Irin ko a jikinki in kika gan shi ki ji ba daɗi ba kiya irin yadda mata suke yi.
Wallahi zan iya goya shi. Zan iya goya kadangare. Allah, saboda mun saba da shi mu a gidanmu gashi nan daga kan ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 in aka zuba musu abinci zaki ta ganin su da manja ko menene, in dai da manja shi kenan za su ci, kuma manya manya daga kuma kan ƙarfe 3 nan sai ki ga duk sun baje sun yi tafiyar.
To, ashe ita ce ma jakadiyar cirewa mata ƙadangarin idan ya shigar musu har cikin gida ko ɗaki.
Sosai da sosai, bata ce a gidanta zai shigo ba ta hanyar da zai fita kuma ƙato in ɗauke shi in fitan mata da shi.
To, dama ai ba duka ne ake taruwa a zama ɗaya ba, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma gabanin ku aiko nakun, za mu fara da na Facebook tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki, ga dai tambayar da aka yi a shafin namu na Facebook. Muka ce wai me yasa idan kadangare ya shiga cikin tsakiyar mata yake fasa taro? Shin maza kuma hakan take? To ga wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka kada akan wannan maudu'i. Buhari Yusuf Abdullahi, da kai zamu fara. Yace namiji mai tsoron kadangare ya hayanci maza. Idan kadangaren ya shigo gidan shi wa zai kore shi, matar ko shi, ko kuma neman ɗauki zai tafi? Sha'ibu Ali Sha'ibu Kure ce gaskiya dai kam kadangare yakan fasa mafi yawan taro na mata. Hakan ya nuna mata na tsoron kadangare, amma wasu mazan su ma na tsoron sa, musamman babu daɗi idan ya hau jiki. Alkasim Adamu ya ce ni inda nake wani lokacin har sa'insa nake da su, musamman idan kana cin abinci mai manja. Husaini gidan Kanawa tar da yake cewa maza ba ma jin tsoron kadangare saboda mu cinye shi muke, su kuma mata suna tsoron sa ne saboda gudun kare musu sabuzarce. Mus'ab Muhammad Hassan yace gaskiya kan mata akwai su da tsoron kadangare, wasu ma idan ya shiga jikinsu su ma suke, amma mafi yawan maza ba sa tsoron sa sai dai lusaran maza. Muhammad Shehu yace kadangare ai ya raina mata, musamman ma in ya gansa a zaune. Ita kuwa barista Fatima take cewa tab, ai wallahi kadangare abin tsoro ne musamman ga mata saboda yawanci na iska ne. Ita kuwa Sa'adatu Sani Bello, wadda da ra'ayin da zamu karkare, take cewa ai mazan ma tsoronsa suke yi a ra'ayin Sa'adatu Sani Bello. Kuma da ra'ayin nata ne muke kammala sakonnin ra'ayinku na wannan lokaci. Gare ka Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
To madalla da aikin jakada babba Ahmad Garzali Yakubu. To nan kuma muhawara aka tafka akan waishin tsakanin maza da mata suwaye suka fi wasu son banza ne. Ga dai jakadiya Hajara Musa da rahoton.
Son banza wata ɗabi'a ce wadda wasu daga cikin mutane kan yi a lokacin da suke son wani abu wanda ya yi daidai da buƙatarsu. To amma sai dai ko tsakanin mata da maza su wane suka fi nuna son banza?
Ai mata su ne masu son banza, saboda su maza ko mene za su yi su kare mutuncin kansu, kuma su suke nema sun san zafin abin. Mata ku komai dama sai dai su gani a ƙasa, don haka su ba san ma menene za su yi su kare 'yancin kansu don kada ce suna son banza ba.
To ni dai a fahimta ta gaskiya mata sun fi son banza. Saboda yawanci zaka ga mu da muke yawancin mu samari, zaka ga wata macen ma idan dai ba ka ba ta kayan hannunka.
To gaskiya ba za ta iya soyayya da kai ba.
Mata su suka fi ɗabi'ar san banza, saboda mata sun saba komai sai dai a musu a rayuwarsu.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin zamantakewar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ya ce son banza ɗabi'a ce ta kowane ɗan adam.
Yawanci zaman banza yana kawo son banza. Mutum ya zamanto ba shi da wani aikin yi, ba shi da gurin zuwa, ba shi da shedil, to duk irin wannan abubuwa za su ɗabbaƙa su sa wa mutum wannan ɗabi'a ta son banza. A hanyar da ake bi kuma a rabu da son banza shine, wata idan ta yi mutum yawa dole sai ya samu ya je ya samu masana sanin halayyar ɗan adam sun yi ƙoƙari sun ɗora shi akan turba ta hanyar training kafin ya rabu da wannan ɗabi'a ta son banza.
Malama Ummu Kulsum Kasum, malamar addinin Musulunci a nan Kano, ta yi mana ƙarin haske akan ɗabi'ar ta son banza.
Abin da ya kamata mai son banza ya kiyaye shine sani cewar duk sanda zai yi wato nemi wani abu ko ta hanyar wayo, to wannan abin baya daga cikin shari'ar musulunci, domin zaki ga wani ai san banzansa yakan kai shi kuma ga ya zarce. In san banza yayi yawa, to mutum zai zama yayi sata, in kuma bai sata ba zai zama cewa ya karɓi abin duniyar a hannun wani ba tare da son ransa ba, ko kuma an bashi ba tare da son rai ba. Saboda haka kowanne aka yi masa to baya da gurin zama a musulunci.
To kowa dai ya gyara ya sani, haka kuma kowa ya ɓata ya sani. Hajara Musa Abdulrahman Baba Suda.
To, ai Hajara, an kuma sake tafka makamanciyar irin wannan muhawara, akan kuma wai shin tsakanin mazan da matan suwaye suka fi wasu yawan kayan sawa ne. Shi kuma jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa ce da rahoton.
Sutura wata aba ce da mutane ke ta'ammali da ita a koda yaushe, wanda idan ba ita a iya cewa mutum bai cika ba. A don haka ne muka jiyo ra'ayoyin al'umma, to wai shin a tsakanin maza da mata suwaye suka fi yawan sutura? Mun kuma fara da matan.
Yani da iya tunani na mata sun fi maza.
To me yasa?
Saboda su sun fi su kyale-kyale, sun fi son kwalliya.
Kin ga mace ita ko da yawan yin ankon nan da ake yi, za ki ga gaskiya ta fi namiji yawan kaya sosai da sosai. Kaya na akalla sun doshi kusan kala 50 ko ma fi. Kuma kin ga a ciki kusan kaso nawa, kaso kusan rabin kasan ma duk na anko ne a ciki.
Su ma mazan sun magantu akan abin da matan suka ce.
Ba a magana, wallahi maza sun fi yawan kaya, saboda ni nan bara miki wani misali, ni a karan kaina ina da manyan kaya akalla sun kai kala 50, wanda suke da malum malum sun kai kala 15.
Siya mata sun fi kaya.
To me yasa?
Saboda majoritin su idan kin abin da yasa za su yi mu kaya suna biki suna anko.
Sun fi yin ɗinke-ɗinke da kuma sa kayan sosai haka da zuwa unguwa da sauransu.
Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da ke Kwari akan batun da wasu mazan suka ce sun fi su ne ta dalilin anko.
Za ga kamar mutumin da zai yi aure, idan ya zo siya ba wai dila zai siya ba, zai siya da yawa amma ba zai siya dila ba, sai dai kamar ya ɗauki guda ɗaya waccan kalar ta mai kyau, ya ƙara ganin waccan kalar ita ma ta mai kyau. Su kuma kamar mata za ga idan suka zo kasuwa, in dai kaga sun zo musamman yanzu a tamfa ma sun mai da ita, dai za ka ga sun ɗinka ta, za ga kamar an koci. Sai dai kaga an zo misali za a neme ta, sai a ce kana da wannan kalar, eh to muna da ita guda kaza muke so ko dila kaza muke so to.
To masu sauraro, sauran alƙalanci ya rage daga naku ɓangaren. Fatima Abdullahi Bacirawa, Baba Suda.
To ga kuma Zainabu, mai rahoton batun da ya fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da majalisar gangamin kamfen ɗin Tinubu da Shatima a jam'iyyar APC ta caccaki abokin hamayyar Tinubu a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar bayan da wani batu da ya taso kan ainihin sunan Tinubu na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Jam'iyyar PDP da ɗan takararta a baya da ke dasa alamar tambaya kan gaskiyar sunan Tinubu, lamarin da ya jawo cece kuce a shafuka daban-daban. Sai dai a ɓangaren APC sun ce Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankalinsa ne kan yadda zai ci zaɓen 2023, ba wai sauran batutuwan 'yan adawa ba da suke ta fito da su a yanzu. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, to yanzu me kuke so ku faɗa mana kenan? Bola Ahmed Tinubu da muka sani ba haka sunan shi yake ba? Wasu kuma na cewa, ikon Allah, idan kana siyasa dai ba abin da ba za ka gani ba, tuntuni ba a san cewa ba haka sunan shi yake ba sai yanzu saboda ya tsaya takara, to Allah ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda Jama'a suka miƙa wuya ga wani mutum kan hasashen da ya na makomar ɗan wasan ƙwallon ƙafar nan Messi a gasar ƙwallon ƙafa ta kofin duniya da aka kammala a Qatar na shekarar 2023. A wallafawar da ya a ranar 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2015, Jose Miguel Polanco ya yi hasashen cewa Lionel Messi zai yi nasarar zama zakaran ƙwallon ƙafa da ba a taɓa yi ba a gasar duniya. Bayan Argentina ta yi nasarar lallasa Faransa, wallafawar da mutumin nan ya yi ta yaɗu inda jama'a suka dinka garzayawa wurinsa suna neman abin da zai faru da su a nan gaba. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, kun ga dai tun a shekarar 2015 yayi wannan hasashe, gashi kuma yanda yayi shi haka hasashen ya kasance a yanzu a shekarar 2022. Wasu kuma na cewa anya kuwa mutumin nan ba duba yake ba, amma ku da kuke tururuwa cewa ya duba muku abin da zai faru da ku a gaba, ya kenan? Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Za mu jalin zamun su kuwa shirin iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.